Fara ganin ta.
Haka, eh, da cijon nan, eh. Haka. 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 Shi kuma. Haka. Haka. Akwai malam yana ba da labarin akwai 'yan uwa wanda sun yi rashi. Akwai wanda cijo nan, wani bawan Allah, abin nan Alhaji Abdulrahman, an yi masa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sannan akwai Bello Dogon Daji, shi ma an yi masa rasuwa, namiji ne ko? Eh, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yawwa, haka ma malam abokinsa shi ma ya yi rashi. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Allah ya ba su aljanna firdaus tare da mu baki ɗaya. Haka ma duk magabatanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya ba mu cika da imani. Suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mutumin da yake taimakon 'yan uwansa yanzu kuma ba shi da hali, zai shiga cikin wancan hadisin? To sai dai bai ambaci hadisin.
Aha, okay, ina ji yana magana wancan hadisin na in mutum yana abu ya kasa. Ai mun yi shi ko?
Ja, Kwarai.
Ina ji shi yake magana. Mutumin da yana salloli, yana kaza ko yana hidindimu, yanzu ya kasa.
Kwarai.
Sai a umarci mala'iku su rinka rubuta masa ladar abin da yake yi.
Na'am.
Eh, so insha Allah yana ciki, insha Allah muna fata. Eh, shi ma Allah zai rinka rubuta masa ladar wannan taimakon da yake wa ‘yan uwansa lokacin da yake da shi. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum. Allah ya ji kan magabata, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Alaikum assalam. Amin.
Tambaya ta shine, Allah gafarta malam, me hukuncin wanda ya rasa ruku'u complete a sallar asham a masallacin da yake limamin yana saurin zuwa ruku'u?
Ya rasa ruku'u. Duk mutumin da ya rasa ruku'u a kowace sallah ce, ta nafila ko ta farilla, ya rasa wannan raka'ar. Ya rasa wannan raka'ar. To idan sallar nafila ce kamar ta tarawihi ko?
Na'am.
Kamar ta tarawihi. To tunda ya rasa ruku'u, to ma'anarsa ya samu cikakkiyar raka'a ɗaya. A raka'a ta biyu ya rasa ruku'u, ko kuma raka'a ta farko ya rasa ruku'u, ta biyu ya same ta cikakkiya. So abin da zai shi ne, in ya sallame sai ya tashi ya kawo cikon ta biyu, sai ya tahiya ya sallame, sai ya ci gaba da bin liman. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai albarka. Malam, liman ne yana yin tarawih sai ya ƙara raka'a ɗaya akan raka'a biyu. Bayan an sallame mutane sun watse, sai ake gaya masa. Malam, me hukuncin wannan sallah?
Eh to, ai nafila ce. Na daidai su mamu da yake yanzu an watse ba su sallar su ta yi. Su ba wani ƙaiƙayi tare da su. Yawwa, shi kuma shi ne, to kuma nafila ce mai raka'a biyu. To yadda abin yake shine, idan ita sallah in ka shige ta, sallar nafila, idan tana nan nafila ɗinta ba ruwanta. Amma lokacin da ka shige ta ka fara ta, to tilas ka cika ta daidai. Kila an gane me nake faɗa ko? Tana nan nafila, ba dole ne ka yi ba. To amma in ka shiga ka fara, to tilas ka cika ta. To yanzu shi liman tilas ya rama ta. Shi shi kadai. Ana fahimta ko? Yawwa, domin liman ya ɓata nafilarsa. Ya kamata a ce mamu sun faɗakar da shi. Ya tashi raka'a ta uku ne ko? Eh, raka'a uku ne maimakon biyu ko?
Uku yayi maimakon
To amma su mamu suna me?
Yawwa.
Ko kila sun ji azumi. Uzurin da za mu yi musu kenan. Eh, ai ka san. Ina ji shine ya kamata su yi masa tasbihi cewa ya tashi zuwa raka'a ta uku, sai ya gyara. Ya kware da gaske, sai a yi abin, sai a yi ba'adiyya, sai ya dawo sai a yi ba'adiyya. Domin an yi ƙari, ko ba haka ba ko? Kun san akwai inda nafila da farilla suka bambanta ko? Akwai inda a nafila in kai ba ma dole sai ka yi, ba sai ka yi me ba, ba sai ka yi sajada ba. Yawwa, misali a nafila sai ka karanta Fatiha kawai baka yi sura ba, sai daga baya ka tuna, ba komai, ba za ka yi komai ba. Misali nafilar da ake bayyanawa sai ka yi asirce, sai ka tuna, shi ma ba komai. Ana fahimta? Misali sai ka miƙe ka kai ta zarce daga raka'a biyu sai ta zo huɗu, shi ma ka ci gaba kawai. So akwai ire-iren wannan wuraren haka, yawwa, wanda akwai wannan bambanci. To amma yanzu tunda an yi haka, sallar mamu ta yi kyau, shi liman sai ya gyara. Allahu a'lam.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, wani addu'a ake yi a daren Lailatul Qadr?
Eh to ai yanzu mun ambaci hadisin Aisha radiyallahu anha ko?
Na'am.
Yau ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, idan na dace da wannan daren me zan ce? Sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. So kai ma abin da za mu ce ka ce kenan. Amma kuma ba ƙayyade cewa kadai abin da zaka ce kenan ba. So kenan ƙofar buɗe take, ka yi addu'a duk da kake so. Matuƙar dai addu'a tana kan ƙa'ida. Kana iya addu'a duk da kake so. Ana fahimta ko? Yawwa. Insha Allah kuma muna fatan Allah ya karɓa. Allahu a'lam.
Shi kenan insha Allah.
Okay to. Wa zai mana addu'a? Alga ta mana?
Malam Habibu ce.
Malam Malam Habibu.
Malam Habib. Na'am.
Yau Malam Habib.
Na'am.
Ai mana addu'a.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى محمد.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
اللهم بارك على محمد. آمين.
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 آمين. آمين.
آمين. آمين. سبحانك اللهم.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.